An tabbatar da cewa ɗan wasa Julian Alvarez ya shirya tsab domin tafiya yajin aiki da kuma yin fito na fito da mahukuntan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid domin tilasta musu su bashi ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Alvarez ya so ganawa da kocin ƙungiyar Diego Simeone a ranar Litinin, kuma ya roƙe shi ya taimaka masa ya bar ƙungiyar domin ya koma Barcelona. Duk da haka, an bayyana cewa kocin ƙungiyar Diego Simeone bai halarci tattaunawar ba bayan ya tafi Ibiza na hutun kwana 2 da ya ɗauka. An rawaito cewa Alvarez ya fusata kuma ya yi gargaɗi ga mahukuntan Atletico Madrid da ce musu "Kada ku dogara da ni", kuma ya yi iƙirarin cewa Atletico Madrid ta yi masa alkawari a watan Fabrairu cewa idan zai tafi za su bashi ya tafi duk ƙungiyar da yake buƙata a lokacin kasuwar nan, in ji jaridar Mundo Deportivo. A nan kuma an tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta gamsu cewa babu wani ɗan wasan tsakiya a yanzu a kasuwa wanda zai inganta tsakiyar ƙungiyarta. An bayyana cewa duk da haka ƙungiyar ta Real Madrid bata fitar da ran ɗaukar ƙarin ɗan wasan tsakiya ba, har ma tana sa ido sosai a kasuwar 'yan wasan da ke ci yanzu. An bayyana cewa mahukuntan ƙungiyar ta Real Madrid suna da tabbacin cewa 'yan wasan tsakiyar su na yanzu za su yi gogayya da junansu domin haɓaka tsakiyar ƙungiyarsu, in ji ɗan jarida Jos Felix. A nan kuma a wani furci da ya yi, ɗan wasa Ferran Torres ya bayyana cewa a mintunan ƙarshe na gasar cin kofin duniya da muka fafata da ƙasar Argentina, minti 5 na ƙarshe na gasar cin kofin duniya, na mayar da hankali ne kawai kan yin marking ɗin Lionel Messi. Ferran Torres ya ƙara da cewa na san cewa sau ɗaya kawai idan Messi ya samu ƙwallo zai iya shirya kawar da nasarar mu ta ƙoƙarin lashe gasar cin kofin duniya. Ban tabbatar da nasarar mu ba sai lokacin da alƙalin wasa ya hura busa ta ƙarshe muka lashe gasar. A nan ma dai a wani furci da ya kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal Mikel Arteta ya bayyana cewa ina matuƙar farin cikin samun ɗan wasa Bruno Guimaraes tare da ƙungiyar mu, ƙarfin da zai iya kawo mana da kuma yunwan neman nasara da sha'awar zuwan sa nan da kuma yin ƙoƙarin kafa babban tarihi da ƙungiyar mu, abin farin ciki ne samun ɗan wasa Bruno Guimaraes, in ji Arteta. Ya ƙara da cewa ɗan wasa Bruno yana da burin taimaka mana ya kai mu mataki na gaba, in ji Mikel Arteta. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid za ta ƙara wani adadi na neman siyan ɗan wasa Cristian Romero bayan ƙin amincewa da tayinsu na farko. An bayyana cewa Atletico Madrid za ta aika da sabon tayi ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham nan ba da jimawa ba domin kammala yarjejeniya akan kuɗi euro miliyan 40. An bayyana cewa Cuti Romero ya baiwa Atletico Madrid nasa ta koma ƙungiyar. Arsenal bata taɓa zama zaɓi mai kyau a gare shi ba saboda Tottenham ba za ta sayar musu da shi ba. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ta kusa kammala ɗaukarsa, amma adadin kuɗin da ake buƙata bai kai kwatankwacin abin da suke buƙatar bayarwa ba. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona yanzu ta mayar da hankalin ta kacokan kan kammala ɗaukar ɗan wasan tsakiya Rodri. A nan kuma a wani furci.